Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 14. Mamsi ta tsawatar masa, "Sadiq, me haka? Saboda kana mata haka ne shi ya saka ba ta sakewa da kai. Idan kana jinta a jiki shine za ta saba da kai, ta daina tsoron ka. Ka daina mata tsawa. Daga faruwar abin nan zuwa yanzu ba zan iya irga adadin tsawar da kai mata ba. Ka rinka yi mata uzurin ba ta da lafiya ne shi ya saka take wasu abubuwa. Kowa ya sani idan tana da hankalinta ba za ta yi mata haka ba. Uwa uwa ce ai." Ta juya wajen Salma. "Ke kuma Salma, ki daina yi mishi rashin kunya." Salma ta aza hannu akai tana ihu da birgima a ƙasa. Sadiq ya haɗa ta da Mamsi mai kirki. Tana kuka tana faɗin, "Mugu ne fa. Yi ta min tsawa yana min ihu akai. Ba na son shi, na fasa auren. Ki so mu je mu huta mu faɗa wa babba na fasa auren a warware. Dama bai ɗauri sosai ba sai girgidi yake, kin ga ba zai yi wahalar warwarewa ba." Mamsi ta shafa kanta ta ce, "Babu damuwa. Gobe sai mu shirya mu je har mahuta. Mu faɗa wa babba a warware auren tunda ba kya so. Amma kafin nan ki daina rashin kunya ko kuma mu ɓata da ke." Kamar za ta kuka ta ce, "Na daina. Shi ma ki ce mishi ya daina min mugunta, ya daina min tsawa, ya daina min ihu a kai, ko kuma in fasa auren da shi. Dama yau auren ya mutu kusan sau 9 fa. Kawai haƙuri nake ina komawa." Mamsi ta ce, "Sadiq, kana jina? Kada ka ƙare mata ihu a kai." Salma ta yi karaf ta ce, "Har tsawa da mugunta ya daina." Sadiq ya gyaɗa kansa ya ce, "To shikenan, na daina." Ya miƙa mata hannu ya ce, "A huta." Ta turo baki tana maƙe kafaɗa ta ce, "A'a. Sai na kama ludayinka tukunna, haka kawai in saki jiki da kai kai mun mugunta tsawa ko kuma ihu a kai. In yi magana ka zaro min idanu kana zazzaga bala'in nan naka da ko numfashi ba ka ja." Ta juya ta bi bayan Mamsi suka fita. Mamaki yake yaushe ta zama magananne har haka. Da daddare ta mishi ɓurintu a ɗakin sai da ta saka yi mata tsawa, sannan ta shiga taitayinta. Ta koma gefen gado tana turo baki. Ya kunna mata komedi a wayarsa ya miƙa mata, ya ce, "Gashi ki kalli bidiyon barkwanci." Ta fuske wayar ta yi jifa da ita ta faɗi ƙasa. Ya ware idanu yana kallon wayarsa da ke yashi a ƙasa. Ta turo baki ta ce, "Ban so, mugu." Da muryar tsawa ya ce, "Ki min shiru da bakinki ko in fasa miki shi." Ya dunƙule hannuwa yana yi kamar zai naushi bakin. Ta turo baki tana goge hawaye, wasu suna zubowa. Ta ɓare baki tare da fashewa da kuka. Yi mata tsawa ta yi shiru tana matsar ƙwalla. Sadiq ya ƙasa da murya yana kallon ƙofa ya ce, "Ki haƙuri, na daina miki tsawa. Mun zama abokai, mun daina faɗa." Ta ɓare baki ta cigaba da kuka tana faɗin, "A'a, mugu kawai." Sadiq ya ƙarasa inda wayar take a yashe, ya ɗauka ya kunna ta ya ajiye akan tebur. Tana kwance rungume da teddy bear tana share hawaye har bacci ya awon gaba da ita. Ya durƙusa yana goge mata hawayen da yake fuskarta. To sai da ya kama shi, ya ci alwashin haɗuwarsu da Saudat ba zai yi mata da kyau ba. Abin da yake caza mishi kai shine, ya rasa inda ta gudu ta ɓuya, ya yi mata neman duniyan nan babu ita babu alamarta, kamar dai ta ɓace a iska. Ya raba gefen ta ya kwanta ya janyo ta jikinsa, babu jimawa bacci ya awon gaba da shi. Washe gari kamar kullum bayan ya yi mata wanka, ya shirya ta cikin kaya biri da wando, ya ba ta karin kumallo da kansa, kasancewar tunda abin ya faru sai dai ya bata da kansa. Idan aka ce ta ci da kanta sai ta ɓarar da kaso 90 na abincin a ƙasa, kuma ta ce za ta ci na ƙasa. Salma ta sauka falo tana rungume da teddy bear yayin da ya shiga ban ɗaki domin ya yi wanka. Yi tsaye ruwa yana sauka akan jikinsa. Yana cikin damuwa na halin da Salma take ciki. Saboda ta cuce su, ta zalunce su, ta tarwatsa musu farin ciki akan san zuciyarta. Bayan ya fita zuwa ɗauko Abba daga mahuta, kula da ita ya dawo hannun Mamsi da Rumana. Yau ɗaya bai mata tsawa da yawa ba, baya nan ballantana ya gani ya kasa haƙuri. Ƙarfe 2:30 na rana suna falo, ya shigo tare da Abu da tsantsar damuwa ta bayyana ƙarara a fuskarsa. Salma kanta yana duƙe tana wasa da teddy bear. Muryar Abba ce ta ɗauki hankalinta, ta ɗago tana kallon shi kamar wacce daga sabuwar halitta. Sai kuma ta miƙe da zaman ta ƙarasa wajen Mamsi. Sai da ta turo baki sannan ta yi nuni da Abba ta ce, "Mamsi, me ya kawo wannan mutumin gidanki? Ki kore shi daga gidanki, mugu ne, bai san halarci ba. Saboda shi ne auren. Saboda kada ya mutu ne auren. Amma ƙarshe ya min ihu ya kore ni daga gidan shi. Kuma shi ma ba gidan shi ba ne, gidan haya ne, mugu ne." Salma, Sadiq ya kira sunanta daga kausan murya. Dama tunda ta miƙe tana turo baki yake zulumin kada ta yi wa Abba irin abin da ta yi wa Ummi. Duk da bata a hankalinta amma babu daɗi. Hankali mai daɗi, idan ban da hauka ta yaya za ta iya kallon Abba ta kira shi mugu butulu? Wannan ai sai dai aikin hauka. Ta turo baki ta ce, "Kai mugu shi mugu shi ya saka kake shigan mishi faɗa, mugaye kawai. Ban san ku. Sai na ba Rumana ₦10 ta yi muku duka ta watsar da ku a waje kamar kayan wanki." Ta tattara kayan wasanta ta wuce sama.
Mumsi ta dubi Abu da ke zubar da ƙwallon tausayin ɗiyar tasa, ta ce, "Kai haƙuri." Abba ya ce, "Babu komai. Zan koma zan nema mata taimako in aiko, Allah ya bata lafiya." A tare suka ce amin. Duk turin zuciya irin na maza, amma sai da Abba ya hawaye ganin halin da ɗiyar shi tilo take ciki. Tun da ya koma Mahuta yake ziyartar maƙotan ƙauyukansu suna amsa mata taimako. Sarki na zuwa yana amsa. Ta ɓangaren Ummi, ita ma ta saka ana sauka Alƙur'ani tare da ciyar da marasa ƙarfi. Ita ma Mumsi tana ƙoƙari sosai. Tana zaune a bedroom tana aikin wato wasa da teddy bears. Wannan karin kitso take mishi, Sadiq ya shigo. Fuskar sa Amurta take yake kallon ɗakin yana faɗin, "Salma, kina ina?" Da yake tana bayan teburi shi ya saka bai hango ta ba. Ta ware idanu ta yi baya da sauri. Sai da ya mata tsawa sannan ya ce, "Ki baki da kunya ne? Kike wa iyayenki rashin kunya?" Ta tale baki tana miƙe kafaɗa da ce, "Kai mugu ne shi mugu, ita kuma muguwa, taron mugaye kawai." Ya kira sunanta da ƙarfi. Ta kuma gefe tana dare-daren ƙafafu kamar za ta yi kuka. Ya dafe kai sai kuma ya taka har inda take ce, "Salma, ki haƙuri. Ba zan ƙare miki ihu da tsawa da faɗa ba, amma ki ma ki daina rashin kunya, kin ji?" Salma ta miƙe kafaɗa. Ina takawa zuwa kusa da ita tana takawa zuwa bayanta. Har ya haɗa ta da bango. Ya sumbaci goshinta. Ta ture shi ta koma saman katifa ta zauna tana turo baki. Ya zauna kusa da ita. Ya kama kunnensa ya maraice fuska ya ce, "Na ce ki yi haƙuri, ai na baki haƙuri ko?" Hankalinta baya kan shi. Yau take son ta buga kuma bata iya ba. Ta miƙa mishi ta ce, "Ka koya min." Sarki ya amsa yana koya mata tana murmushi. Har ta yi bacci a jikinsa, ya gyara mata kwanciya. Ya zuba mata idanu yayin da abubuwan da suka faru suke dawo mishi a kunya. Tun daga ranar da ya fara ganinta, furta mata so, soyayyar da suka yi, rabuwarsu da dalilin rabuwar, yadda ya iyaka ƙoƙarinsa na mantawa da ita amma ya kasa. Amfani da ciwon abbanta ya aure ta. Nuku-nuku da ta fara kafin ya tarsasa ta bayyana gaskiya, damuwar da ta shiga, abubuwan da suka faru bayan nan, har zuwa shigowar Saudat da wannan zaluncin da ta yi musu. Ya saki murmushi ya ce, "Ina son ki Salma, Salamata Salmata." Cikin bacci ta turo baki ta ce, "Mugu." Sadiq ya girgiza kai yana murmushi, ya kwaikwayi muryarta da yadda take magana, ya ce, "Mugu." Shi da kanshi dariya ya baiwa kanshi. Da ranar daga shiga saban ɗaki, ta fice ta shiga kicin ta yi ɓarna. Daga yayi mata tsawa ta ɓare baki ta cika gidan da ihu tana kuka. Musi ta fita neman mata magani tare da Rumana, ta cika mishi kunnuwa da ihunta da kuka. Ya rasa yadda zai yi. Ƙarshe dole ya koma rarrashin ta ta banza da shi. Ta kwanta ƙasa tana sauke ajiyar zuciya. A haka bacci ya awon gaba da ita. Ya ɗauke ta ya wuce da ita ɗakinsa. Da daddare ya fito daga ban ɗaki sanye da jallabiya. Ta zuba mishi idanu, tana so ta tambaye shi ya kunna mata comedy. Ta kalle shi ya kalle ta, ta zuba mishi idanu. Ya kanne mata ido ɗaya tare da ɗage gira. Ta turo baki ƙasa ƙasa da ce, "Mugu." Bata faɗa da ƙarfi ba, tana gudun kada ya ji haushi ya kunna mata. Ya wuce closet ya yi wanka da turarruka. Ya dawo ya zauna a gefen katifa kusa da ita. Ya ce, "Me?" Salma ta ce, "Ka kunna mu." Tana nufin comedy. Sadiq ya miƙe kafaɗa kamar yadda take sannan ya ce, "Ban kunnawa. Jiya da na kunna miki kika min jifa da waya?" Ta ɓare baki za ta yi kuka, sannan idan ta fara kukan sai ta cika mishi kunnuwa. Ya yi sauri ya ce, "Shh, zan kunna miki." Ya janyo system ɗinsa ƙira HP ya kunna mata bidiyon barkwanci. Ta shige jikinsa tana kallo tana dariya. Wajen ban tsoro aka nuna, ta ture shi ta turo baki ta ce, "Mugu." Ita a dole laifinsa ne da aka nuna wajen da ya bata tsoro. Ta kwanta tana rungume da teddy bear ta yi lamu. Sadiq ya kashe system ɗin ya kwanta gefenta. Babu jimawa bacci ya awon gaba da su. Washe gari shi ne take da Sadiq sosai tunda bai yi mata tsawa ba tun wayewar garin ranar. Cin an gota a gaban keke yana tukawa suna dariya. Umana tana tsaye daga gefe tana ɗaukar sa bidiyo. Salma ta yi motsi suka faɗi ƙasa. Ta miƙe tana hawaye ta kakkaɓe jikinta ta ce, "Mugu." Ta ja teddy bear ɗin da ta wuce. Har za ta shiga ciki, ta juya tana kallon yadda ake baiwa fulawar ruwa. Ta isa wajen wanda yake ba furannin ruwa, ta yi tsaye. Sadiq ya daka mata tsawa, "Ke, shiga ciki." Sai da ta turo baki sannan ta wuce ciki, ta haura sama zuwa ɗakinsa. Ita a dole ta yi fushi. Ya yi alƙawari ya saba. Da bakinsa ya ce ya daina mata tsawa amma shi ne sun ɓata kuma babu ranar shiryawa. Sadiq take shi ya kawo makoshi ya biyo ta ya tsare ta yana zazzaga mata faɗa. Ta miƙe ta fita. Ya fito falo bai ganta ba. Ya duba ba ta ɗakin Mausi. Ya leƙa ɗakin Rumana shi ma ba ta nan. Ya sauko falon ƙasa bai same ta ba. Tashin hankali, ƙaramin magana ta girmama. Hankalin kowa a cikinsu ya tashi, suka duba gidan gabaki ɗaya babu Salma, babu alamarta. A nan suka fahimci fita ta yi, hankalinsu ya tashi sosai.
A rikice ya fito bakin titi yana nuna mutane hoton da ya ɗauke ta jiya, amma babu wanda ya ganta. Sai da ya tafiya sosai sannan ya hango ta zaune a bakin titi tana rungume da teddy bear tana turo baki. Tana ganin shi ta miƙe ta kwasa da gudu. Ya mara mata baya. Ga masu tseren kama ni idan zaka iya. Saura kaɗan mota ta kaɗe ta ya janyo ta. Motar ta ci wani irin birki har na ciki ya kusa ga ruwa. Ya fito daga mota a fusace yana faɗin, "Kana hauka ne za ka biyo ta tsakar titi?" Sarki mishi kallon banza ya watsar. Musi da ta biyo bayan shi a mota, ta gangara da ita gefen titi ta fito tare da Rumana. Salma ta fusge daga jikinsa ta ruga ta ɓoye a bayanta, suka shiga mota suka wuce gida. Salma tana kallon shi tana turo baki ya daka mata tsawa. "Kina hauka ne? Ba ki da kishin kanki ne da zaki fito a haka?" Kishi ne fala a idanunsa. Musi ta tsare shi da idanu ta ce, "Sannan sarkin kishi da zafin zuciya. Ina ce tsawa kai mata ta fita. Amma baka daddara ba shine daga shigowar mu zaka dasa daga inda ka tsaya. To daga yau kada ka ƙara mata tsawa. Wannan abin da kake mata shi ya saka fata sakin jiki da kai." Salma da samun guri yana amsa faɗa ta yi mishi gwalo ta ce, "Mugu, idan kai bacci sai na saka teddy bear ɗina ta yi maka duka, ta fasa maka baki, ta kumbura maka fuska, ta haɗa maka jini da majina, ta zubta maka haƙora, ta karya maka ƙafafuwa da hannuwa." Sai da ya murmusa ya kafe ta da idanu yana shafa gemunsa. Mumsi ta murtuke fuska ta ce, "Ke Salma, me yasa kika fita?" Sai da ta nuna shi sannan ta ce, "Shine wannan mugun ya min ihu har da tsawa da zaro idanu. Shi ya saka na bar mishi gidan ya cinye." Mumsi ta tsare shi da idanu cike da tuhuma. Da sauri ya ce, "Barna ta yi." Salma ta turo baki ta ce, "Kuma ba gidanka ba ne, gidan Mumsi ne, ka tattara kayanka ka koma bakin titi. Mumsi, ki kore shi daga gidanki, mugu ne." Sadiq ya ce, "Ki min shiru." Ba ta yi shirin ba sai ma wani sabon balli da ta tado. Ta ce, "Kuma na ga hoton mace a kwamfutarsa." Mumsi ta kafe shi da kallon tuhuma. Sadiq ya girgiza kai ya ce, "Mumsi, ba abin da yake tunani ba ne, bari ki gani." Mumsi ta goya hannu a fuskar ta a murtuke ta ce, "Okay, na bari in gani. Ina jira ka yi min bayani." Ta ce hoton mace. Ya haura sama jim kaɗan ya sako da kwamfuta a hannunsa, ya kunna, yayin da hotonsa tare da Salma ya bayyana, ya rungume ta suna murmushi. Hoton da Fatima ta yi musu ne a ranar da suka je gaida Ummi. Mumsi ta yi musu kallon kada kare na min wayo. Tun kafin in haife ka nake da wayo. Salma, zo ki gani, wannan ne hoton? Salma ta leƙa ma jikin kwamfuta, ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, shi ne." Sarki sauke ajiyar zuciya, yayin da Salma ta taɓe baki ta ce, "Kuma ba ta da kyau, mummuna da ita." Sadiq ya murmushi tare da fuskantar ta ya ce, "Ƙarya ne, matata mai kyau ce." Ta ɓare baki ta fashe da kuka tana faɗin, "Mugu kawai." Rumana ta ce, "Ikon Allah." Sadiq ya sauya hoton da hoton da ya mata jiya, yana nuna mata ta fara tsallan murna. Ta ɗauki teddy bear tana wasa da shi a tsakiyar falo, kamar babu abin da ya faru. Har ta manta da wani fushi da tsawar da ya mata. Sadiq ya ajiye kwamfutar ya zauna kusa da ita, ya tankware kafafu yana kallon ta, ya miƙa mata hannu ya ce, "Abuta." Da sauri ta matsa ta turo baki ta ce, "Mugu, ni ba na abuta da mugu." Mumsi ta ce, "Tashi ka je kai mata wanka ka sauya mata kaya." Ya kama hannunta suka wuce saman bene. Da daddare tana kallon bidiyon barkwanci, bacci ya awon gaba da shi. Ta mintsine shi ya buɗe idanu firgi, ta fashe da dariya tana kallon fuskarsa. Ya ce, "Muguwa." Ta fashe da kuka tana faman faɗin, "Ni ba muguwa ba ce ba." Sarki ware idanu ya ce, "Oh, ashe babu daɗi ni yake ce min mugu. Daga yau kika ce min mugu zan ce miki muguwa. Idan ba kya son in kira ki muguwa, ni ma ki daina kira na mugu." Ta haye kanshi tana dukan ƙirjin shi yana dariya. Sai da ya gama tsokanar ta sannan ya lallaba ta ta yi bacci. Ya zuru yana tausayin halin da take ciki. Ya kasa bacci sai da ya raba dare sannan ya samu bacci ya awon gaba da shi. Washe gari tunda ta tashi take sukuku ta koma shuru shuru, ko barna ma da take saka Sadiq na mata tsawa ba ta yi ba. Suna zaune a falo sun yi jugum-jugum suna ta ajibin yanayin da ta tashi da shi, yayin da ita kuma take zaune a ƙasan kafet. Ta rungume teddy bear ta yi shiru. Mumsi ta ce, "Shiru shirin Salma a yau yana bani tsoro. Tunda ta tashi take haka." Rumana ta amshi zancen da faɗin, "Anya ko babu abin da yake damunta? Ba ta da walwala, shirin yayi yawa." Mumsi ta juya ta ɓangaren da Sadiq yake ta ce, "Sadiq, duba ta ka gani, wataƙila ba ta da lafiya ne, ko zazzaɓi ne." Sadiq ya jinjina kai, ya ƙarasa inda take yana duba ta. Abin mamaki ko gaddama ba ta yi ba. Ya ɗago fuska ta ɗauke da mamaki ya ce, "Lafiyar ta ƙalau, babu zazzaɓi a jikinta." Mamsi ta rabka tagumi ta ce, "Wannan abin da mamaki. Anya ko ba wani abin kai mata ba?" Kafin ya yi magana wayar shi ta yi tsuwa, ya ɗaga kiran tare da kangawaya a kunne. Ya yi jim sannan ya ce, "Wa alaika salam. Eh, shi ne, na gane." Ya miƙe tsimbar da ƙaraji yake faɗin, "Me? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe za a yi jana'izar? Na gane."
Salma ta dube shi tana share hawaye kamar ta san abin da aka sanar da shi. Inda ta kafe shi da idanu sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Waye ya mutu? Mumsi ta tambaya. Miƙewa ya fita, ganin haka ta bayan shi suka tsaya a korido. Waye ya mutu? Ta ƙara tambayar shi a karo na biyu. Sadiq ya ce, Abba ne Allah ya masa rasuwa. Jiya ya je wani ƙauye da ke nesa can da su amsa wa Salma rubutu, ‘yan ta'adda suka shiga garin suna harbe-harbe. Abba yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa yankan rago. Bayan sallar la'asar za a yi jana'izarsa. Bayanin marubuciya. Na sani mutuwa Abba ba za ta yi mutane da yawa daɗi ba. Wasu za su ce ba a kyauta wa Salma ba, wasu za su ce abin ya yi wani iri. Tana fama da wannan kuma ga wani abin. Sai dai darasin da nake son ajiyewa a nan shine. Mutuwa tana ɗaukar mutanen da muka damu da su a lokutan da ba mu yi tsammani ba. Da yawa sun rasa masoyansu a daidai lokacin da suke matuƙar buƙatar su. Wata mutuwa idan aka yi maka ita sai ka yi shekara da shekaru da ɗacin ta a maƙoshi. Musamman rashi na iyaye. Wanda ya rasa su ne kaɗai zai iya sanin damuwa, kunci da firgici da ake shiga. Fatanmu shine Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Ba za mu gajiya da yi musu addu'a ba har zuwa ƙarshen numfashinmu. Gatan da za mu yi musu kenan a rayuwa. Mu yi musu addu'a, idan da hali mu yi sadaka da nufin ladan da je musu. Masu tambaya akan labarin ya faru da gaske ne ko kuma ƙirƙirar sa ne? Amsa ita ce, kamar yadda na sanar a shafin farko, wanda labarin ƙirƙirarre ne. Mutane da yawa sun rasa masoyansa a irin yanayin da Salma ta rasa mahaifinta. Lamari ne da yake faruwa kuma waɗanda ya faru da su ne kawai suka san raɗaɗin da suke ji na raba su da ake yi da masoyansu. An kore su daga mazauninsu, an tura su gudun hijira, da har wasu sai dai su yi bara. Kwatankwacin abin da kuke ji akan mutuwa Abba, abin da ya fi hakan ne waɗanda suka rasa masoyansa a irin hakan suke ji. Kana ji kana gani a kashe maka naka akan zalunci, sannan a tilasta maka barin asalinka, ka faɗa duniya kana garari. Ina roƙon Allah ya kawo musu mafita, amin. Mamsi ta lafi ƙirji tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama. Su kuma waɗanda suka yi wannan abu Allah ya tona asirinsu. Idan ce shi saka tunda tashi take shiru shiru, ashe jikin da ne yake bata wani abin ya faru. Rumana ta ƙaraso wajen da saurinta, jin yadda Mamsi take magana cike da firgici da damuwa. Me yake faruwa? Ta tambaya a ruɗe. Mamsi ta yi ƙarfin halin sanar da ita. Sai da ta yi ƙwalla tana jin tausayin Salma ya kama ta. Sarki Nisa ya ce, yanzu ya za a yi magana zuwa jana'izarsa, tunda a halin da take ciki ba zai yi mu je da ita ba. Mamsi ta yi jim tana faɗin, haka ne, ya za a yi? Ya ƙara tambaya a karo na biyu. Ta ɗan yi shiru na wani lokaci kafin ta ce, ina ganin mu kai ta wajen mahaifiyarta tare da Rumana kafin mu dawo. Sadiq ya girgiza kai ya ce, a'a, Ashirin yana gidan kuma kin ga abin da ta yi a wancan ranar. Bugu da ƙari mahaifiyarta za ta je gidan gaisuwar. Mamsi ta girgiza kai ta ce, kishi, to shi kenan. Sai su je gidan Adda Asma'u tunda Angel tana nan. Sadiq jinjina kai da yanayi na gamsuwa da maganar ta ya ce, hakan yayi. Babu jimawa suka fita suka sauke Salma da Rumana a gidansa Angel, sannan suka ɗauki hanya. Sai da Sadiq ya kuka a lokacin da ya ga ta'asar da aka yi wa Abba. Salma ce take faɗo mishi a rai, duk da halin da take ciki amma sai dai jikinta ya bata. Jini kenan. Tare da shi aka sallaci gawa Abba sannan suka sada shi da makwancinsa na gaskiya. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka saka shi a kabari. Abba ya yi mutane sosai, kowa ya ban halayensa yake. Tare da Sadiq aka yi zaman karɓar ta'aziyya. A dukkan wannan zaman Salma tana yawan faɗo mishi a rai. Kullum da safe yake zuwa sannan da maraice ya koma gida. Mun sai zama ta yi har sai washe garin da za a yi sadakar uku ta koma gida. Washe gari ta dawo da manya-manyan kulolin abinci tare da snack na sadaka. Ummi ta je tare da Alhaji, Fatima Zara da Ashirin. Bayan wasu kwanaki, Salma tana zaune akan katifa tana rungume da teddy bear. Sadiq ya karasa inda take, yana sanye da irin kayan da ke jikinta, biri da wando, ya sauke kafaɗa ɗaya. Rigar da ke cikin mai dogon wuya ce, da kika a hannunsa wanda ya rubuta Salma a saman shi. Dukkaninsu sun yi kyau, kayan sun dace da su. Ya faɗi da fuskarsa da murmushi ya ce, ina taya ki murna da zagayowar ranar haihuwar ki Salma. Ya yanko kek kaɗan ya tura mata a baki. Ya janyo waya ya ɗauke su hoto. Wurin ranar suna tare, ya biye mata yana yi kamar ƙaramin yaro shi ma, yana mata barkwanci suna dariya. Ta saki jiki da shi sosai. Suna mata magunguna na musulunci, rubutu, saukar karatun Alƙur'ani da sadaka. Kuma alhamdulillah tana samun sauƙi, inda kwanakin baya har gudu ta fara. Amma da suka dage da addu'a sai abin yayi sauƙi. Saude ce a cikin mota tana tuƙi, tana kuma waƙa tana kaɗa kai, doguwar riga ce a jikinta ta rufe kanta da mayafi. Ta janyo waya, ta danna kiran wata namba da ta yi saving da TK. Barka da warhaka kyakkyawa na, ma ɗa gida nama. A matsayin nake ina buƙatar ka a kusa da ni. Ha ba TK, nawa kake so? Eh zan baka. Ita ma zan siya maka. Eh yanzu. To shikenan. I love you.
Ta tsinke kiran tana sakin murmushin mugunta. Ta ce, "TK kenan. Saboda kana da kyau shi ya saka na tsaya kana marinin hankali. Amma da yau ban ƙara binka, sai dai kai ka bi ni. Kuma dukkanin kuɗina da kace sai ka maido su, kwabo bayan kwabo. Sai ka maido min kuɗina. Ko kwabo na ba zai ciwon kai ba sai ka yi amansu. Da ni kake magana." Ta ƙarasa magana tana juya maganin da ta musu wanda boka ya tabbatar mata idan ta yi amfani da shi, shikenan zai zame mata tamkar raƙumi da akala. A yayin da take tsaka da kitsa wannan muguntar, hankalin ta ya sauka daga kan tuƙin da take yi, har motar ta kubce mata ta kauce hanya. Wata ƙatuwar mota ta wata kanta, sai dai gawar ta aka zaro daga motar ta yi raga-raga ko kamar ta ba a tantancewa. A daidai wannan lokacin Sadiq da Salma suna saukowa ne daga stairs, tana rungume da teddy bear, tana tsalle-tsalle tana dariya. Sai dai gani suka yi ta sake shi tare da dafe kanta ta fasa ihu ta zube a ƙasa a sume. Da gudu suka yi kanta yayin da yake a durƙushe yana girgiza ta yana kiran sunanta, amma bata motsa ba. Rumana ta koma falo da sauri ta ɗauko gorar ruwa mai sanyi ta miƙa mishi ya watsa mata. Ta sauke ajiyar zuciya, ta buɗe idanunta ta miƙe zaune da salati akan bakinta. Tana kallon kayan da ke jikinta, fuskar ta ɗauke da mamaki. Sarki rungumi tana sake murmushi ya ce, "Alhamdulillah, kin samu sauƙi." Salma ta ture shi tana faɗin, "Musi tana kallon mu." Sai kuma ta ware idanu tana ƙara bin jikinta da kallo. Ta ce, "Me ya faru da ni? Me saka nake sanye da wannan kayan?" Sai kuma ta yi jin kamar wacce ta tuna wani abin. Ta zabi idanu ta ce, "Abba, Abba na, ina Abba, ina Abba na yake? Ku faɗa min inda Abba na yake muga juna mu samu zantawa." Suka yi shiru aka rasa wanda zai mata bayani. Sai kuma ta ware idanu ta ce, "Ummi, ina ummi na?" Da sauri Sadiq ya ce, "Tana nan, idan kina so sai in kai ki wajenta." Da sauri ta ce, "Miji." Sadiq ya soke ajiyar zuciya ya ce, "Amma kin ga kayan da suke jikinki, ki je ki soya wasu sai in kai ki." Ta miƙe da saurinta ta wuce sama. Sai ya sujjada ya gode wa Allah. Mumsi ta ce, "Allah shine abin godiya." Rumana ta ce, "Allah ya ƙara tsare mu." A tare suka amsa da amin. Salma ta sako tana sanye da dogon riga mai hawa biyu. Ta ƙasa plain yard mai cycle neck, ta sama mai ado, kuma a buɗe take kamar after dress. Ta yane kanta da mayafi ta yi kyau sosai, ta ce, "Muje." Mumsi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Suka amsa da amin. Ummi ta murna sosai daga nan Salma ta samu sauƙi. Fatima da Zara bakinsu ya kasa rukuwa saboda farin ciki. Sun ji ba sannan ya ɗauko da suka dawo gida, yana fakin mota a wajen ajiye motoci. Ta tsare shi da tambayar ba'asi akan inda Abba yake. "Ya Sadiq, ina Abba na? Ka faɗa min inda Abba na yake, ina Abba yake? Na tambaye ka ɗazu ka yi min shiru. Jikina yana bani akwai abin da kuke ɓoyewa." Ta ƙarasa magana hawaye suna taruwa akan idanunta. Sadiq ya ɓalle murfin mota ya fita, ta bi bayan shi tana mishi magana, amma bai tsaya ba. Suna shiga bedroom ta sha gaban shi ta fashe da kuka ta ce, "Me saka kai shiru? Ka faɗa min." Kuka ya ci ƙarfinta wanda ya tilasta mata ta dakata da maganar. Amma still idanunta akan shi suke. Tana mishi kallon roƙo da magiya ya faɗa mata inda abbanta yake. Sai da ya ƙasa da kanshi sannan ya ce, "Allah ya wa abba rasuwa. Lokacin da baki da lafiya ne ya ji wani ƙauye an so miki rubutu. ‘Yan ta'adda suka shiga garin. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa yankan rago." Sai da ya furta yankan rago sannan ya fara nadama furtawar, bai dace ya faɗa mata kai tsaye ba. Abin zai yi mata yawa, musamman duba da shakuwa da ke tsakaninta da abbanta. Ta yi baya da sauri tana girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba haka ba ne, ba shi ba ne ba, bai mutu ba. Ka ce yankan rago, yadda ake yankan rago kenan da wuya. Na ban na lalace, waye yi wa abba wannan ta'addancin?" Sadiq ya kama ta ya ce, "Salma, ki nutsu, dukkanin mai rai mamaci ne." Ta fasa ihu sai dai gani ta zube a ƙasa ba ta motsi. Sai dai watsa mata ruwa mai sanyi sannan ta farka. Kwana tai tana kuka yana rarrashin ta. Suka yi kwanan zaune. Sai bayan sallar asuba sannan baccin wahala ya awon gaba da ita. Da safe matsa mata ta yi karin kumallo suka shirya suka ɗauki hanyar mahuta. A can ya barta sai da ta yi kwanaki sannan ya koma ya ɗauko ta. Sun je Nijar tare da Ummi, ta ga dangin Ummar ta sun yi zumunci. Bayan dawowarsu, sati guda suka ƙara yi a Najeriya suka wuce London, inda ya fara aiki da wani asibiti yayin da ita kuma za ta karanci likitanci. Rumana tana Sudan tana karatu, amma a gidan wani uncle ɗinsu take zaune. Bayan shekara ɗaya, Salma ta santalo tagwaye masu kama da ita, sak. Yara suka ji sunan mahaifinta da kuma mahaifinsa dai, wato Safwan da Suleiman. Amma sai suke kiransu Afzal da Afraz. Rumana ta yi aure, ta auri wani ɗan Lebanon mai kuɗi na gasken gaske. Fatima da Zara ‘yan biyun Mausi su ma sun yi aure. Sun auri Salim da Sagir. Ashe mahaifinsu yaron Alhaji Jafar ne. Mami ta ji kunyar Salma ba kaɗan ba, ta kasa haɗa idanu da ita. A lokacin da suka haɗu, sai ita Salma ce ta gaida ta, ta nuna mata komai ya wuce, babu amfanin tunawa, tare da auren Ashirin da Jasmine aka haɗa. Biki aka yi sosai, shagali iya shagali.
Bayan sati ɗaya, Sadiq da Salma suka juya birnin London. Sadiq ya ƙudura aniyar taimaka mata domin cika burin abbanta na karantar likitanci. Yana taimaka mata da dukkan wani taimako da take buƙata. Ta jinjina wa ƙauna da su da yake nuna mata, duk da halin rayuwa da tunani da ya cika mata zuciya. Idan an za ta tuna da Abba, sai ta yi hawaye. Shekaru sun ja ta gama karatun sun dawo gida Najeriya ta kama aiki ka'in da na'in. Tana taimako da dukiyarta kamar bata san zafin neman ta ba. Ta gina masallatai, ta ciyar da mabukata da gidajen marayu. Ta biya an yi rijiyar burtsatse. A kullum cikin taimakawa marasa lafiya take da magunguna ba tare da gajiyawa ba. Tana sadaukar da ayyukan zuwa ga abbanta. Tana mishi addu'a Allah ya mishi rahama. Abba ya yi mata gata a rayuwa wanda ba za ta taɓa mantawa ba. Shi ya saka har yanzu da shekaru suka ja, ta kasa daina kukan rashin sa. Kuɗi da hutu sun zauna mata, sai dai har lokacin damuwar rasa Abba tana manna a zuciyarta. Tana zaune kawai tana tunawa da shi sai hawaye shar shar. Tana ji mutane suna gulmata da maganar daɗi ne ya yi mata yawa. Ga kuɗi, ga hutu, ga miji mai santa, ga yaranta tagwaye masu kyau, amma saboda rashin godiya Allah ta ɗauki damuwa ta ɗora wa kanta. Daɗi ne ya yi mata yawa da har take kuka rashin godiya da izgili. Sai dai ta kaɗa kai kawai. Mai ɗaki shine ya san inda yake masa yoyo. Zane akan ruwa mai wahalar gane kamar ni. Kama haka ne hawaye akan ruwa. Idanuwan da suke zubar da shi ne kawai suka sarara kunci da damuwa da take na su. Wata damuwa a ciki take tana ragargazar mai ita. Ya dai ka rarrashi mutum kawai ko kuma ka yi mishi fatan samun sassauci akan damuwarsa. Shekaru sun ja har damuwarta ta fara ragewa, farin ciki ya samu gurbi a rayuwarta. Tana nuna kulawa da soyayya ga mijinta da kuma yaranta. Sai dai dukkanin lokacin da tana da Abba za ta yi mishi addu'a. Amma har ranar ba ta daina tsinewa 'yan ta'addan da suka raba ta da farin cikin rayuwarta ba. Suka kashe mata mahaifi a cikin zalunci ta mafi munin hanya. Wata shari'a sai a lahira, domin a nan dai ba ta tunanin akwai abin da zai shafe mata bakin cikin da suka dasa mata a rayuwa. Damuwar da ta shiga a lokacin banda Sadiq ya kasance mai haƙuri da tuni ya rabu da ita. Amma da yake mai santa ne sai ya haƙuri da ita. A haka, har zuwa wannan lokacin da komai ya zama tarihi. Ita shaida ce Sadiq mai santa ne, shi suka bata taɓa nuna gajiya a wajen saka shi farin ciki ba. Soyayya take nuna mishi da iyakar iyawarta. To ni ma sai na ce Salma da Sadiq Allah ya ƙaro ƙauna. Domin a nan ne Aisha Angel zan ajiye alƙalamina. Alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Hawaye akan Ruwa, mai wahalar gane kamanni. Ƙirƙirarren labari ne, idan ya yi daidai da rayuwar ku arashi ne. Ku yi amfani da darasan da ke ciki, ku watsar da kurakuran da kuka gani. Wanda wannan littafi ya faranta wa rai, buri na kenan, wanda kuma ya ɓata wa yayi haƙuri. Alhamdulillah. To, ita ma wannan marubuciyar ta shammace mu wajen ƙarar da labarin ba tare da mun ankara ba. Labarin Hawaye akan Ruwa ya zo ƙarshe a yau. Za mu kiwo Salma da dramarta. Kasanto wannan marubuciyar dama labarin ta bashi da yawan da kashi 10 za su yi nisa. Ku koma daga kashi na farko zuwa na 10 ku yi mata like domin ba ta damar lashe wannan gasa. Ta haka kawai za ku taimaka mata idan har labarin ta ya ƙayatar da ku. Da dukkan alamu dai wannan gasar tamu za ta ƙare ba a lokacin da muka tsammata ba. Dama duk abin da aka ce na farko ne sai haƙuri. Alamu na nuna labaran nan ba su da tsayin da za su kai mu lokutan da muke hasashe. Amma dai kuma menene gara dai da aka fara. Wanda wannan wani madubi ne da zai nuna mana yadda za mu tunkari shiri na gaba, wanda ina mai tabbatar muku da shiri na gaba ba ƙaramin shiri za a yi masa ba. To ba tare da mun ɓata lokaci ba, a gobe da yadda Allah za mu shiga cikin sabon labarin mu mai suna Buzu, wanda marubuciya Aisha Angel ta rubuta. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda za mu fara wannan ƙayataccen labari na Buzu. Naku har kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.